Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu ne insha Allah, kamar yadda kuke ganin wannan comment din, in Allah Ubangiji ya da yayi tambaya ne akan ta ya zai yi, wato idan yayi creating din account a cikin wannan application din da kuke ganin shi kamar haka, wanda muka yi creating ɗinsa tare da ku. So ta ya zai yi dinga funding din wallet ɗinsa, ma'ana ta ya zai yi dinga saka kuɗi, kamar yadda kuka kalla ya rubuta. So kamar da ke gani, shi wannan application din, gwamnati wannan wallet din, kamar yadda kuke gani, abin da ke nufi ta zai ya samu wato wannan account number da kuke gani a nan na Providus. So wannan abin da yake tambaya kenan. So a yau zan nuna mana yadda za mu yi mu samu wato shi wannan account number ba tare da mun sha wahala ko kuma wani abu makamancin haka ba. So abin da za mu yi kawai a cikin wato wannan video din, abu na farko da za ka yi, ya kasance cewar kana da Gmail wajen creating din wannan application din. So bayan wannan, so abin da za ka yi, zamana cewar kana da Gmail da kuma phone number, ka tabbatar dai kana da abin da za ka yi creating din. So bayan nan akwai wani tsari da ake cewa KYC. So wannan tsarin KYC din, idan ka taɓa wannan plus din, so a nan gurin zaka zo ka ga inda aka rubuta maka "Generate your account number". After that, za ka ga idan ka zo ka danna kan wannan "Generate your account number", so zai kai ka inda zaka cike wannan KYC din. Wannan KYC din shine zai baka dama ka saka BVN number ka da kuma asalin sunanka, real name ɗinka da ka buɗe BVN ɗin da shi. Shi yasa nake shawartan ku, idan zaka buɗe a account irin wannan, so ka tabbatar cewar asalin sunanka da sunan babanka ka. So bayan ka saka asalin sunanka da sunan babanka a nan gurin, so sai ka zo ka saka a wato shi a date of birth naka da kuma asalin date of birth naka da ke jikin BVN ɗinka da nan da BVN ɗinka. So idan ka danna, za a ce maka kaɗan tsaya na few minutes, zai yi processing. After processing kawai za ku kalla ya wuce, an baka account number. Wannan account number da kuke gani, idan ka ɗauke shi, ma'ana idan ka kwafe shi, ka je ka duk inda ka je ka tura kuɗi, so insha Allah in ka zo ka duba wallet ɗinka, za ka kalla cewar kuɗin ya shiga cikin wallet ɗinka. So sai hanya ta biyu kuma da za ka iya a saka kuɗi a cikin wato shi wannan wallet ɗin. Hanya ta biyu shine kamar da kuke gani, idan ka danna a fund wallet naka, so kamar haka, idan ka danna fund wallet naka, akwai zaɓi guda biyu nan. Zaka zo ka rubuta, zaka zo ka shiga nan inda ka rubuta choice. So idan ka zo ka shiga, ga nan choice biyu dai a gurin: transfer to bank, idan ya kasance kana da BVN, ka yi linking din KYC naka, ma'ana ka yi linking din BVN ɗinka kenan. Idan baka yi ba kuma, zaka zo ka kai amfani da wannan Smart Pay ɗin nan. In ka danna Smart Pay, zaka dan tsaya, gashi nan zai nuna maka cewar notice a nan gurin, ma'ana yana nuna notification kenan. Ka gani, real soft notification a nan kamar da kuke gani. So wannan notification din, gashi nan kamar da kuke gani, yana nuna mana cewar idan har ya kasance ka tura kuɗi, to a wannan account number da za a baka, to ya kasance cewar ka dawo baya nan gurin, ka kwafo wato wannan sexual ID din, sannan ka zo ka yi pasting ɗinsa, sannan ka yi complaining din automatically fund naka. So ma'ana kamar da kuke gani, suna nufin idan ka je ka tura kuɗi, misali a Opay ko a PalmPay ko a Kuda ko kuma dai a wani banki na application daban, za ka je ka kwafo sexual ID. Menene sexual ID ɗin nan da ake magana? So za ka zo ka kwafo shi. Bari mu shiga cikinsa ku gani nan, bari mu taɓa nan ku gani sexual ID. Wasu sun san sexual ID, so wasu kuma ba su san shi ba. So kamar da ke gani, daga nan can ƙarshen, in ka je ka a receipt ɗin da ake baka, ga nan sexual ID kamar da ke gani. Kamar a Opay, in ka je ka history na Opay, na transaction history, so zaka kalla a abin da ka tura. So wannan receipt ɗin da ake bayarwa nan, gashi nan, zaka can ƙarshen ƙasa transaction, zaka zo ka yi copy sa. Idan ka zo ka yi copy, sai ka zo ka kai ka zo ka kai pasting ɗinsa a nan gurin. Sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan gurin kawai. Idan ka yi pasting ɗinsa a gurin, shikenan kawai, insha Allahu sai ka danna a nan gun da aka rubuta auto fund. Idan bai ma yi ba saboda yanayin network, sai ka ci gaba da danna, sai ka dan daddanna, sai ka dan daddanna, zai wuce maka insha Allah. Wannan shine a taƙaice bidiyon namu na yau. Don da nake cewa na kawo ƙarshen bidiyon, don da nake cewa wassalam, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.